Hankalin shi da mutuwar nan. Irin yanda ya banzatar da ita, wata 3 bai taka inda take ba, ko ta kira sa baya ɗauka. Shi ya fi komai tsaya masa a rai, na ganin rashin kyautawar da ya yi mata. Ƙarasowa ɗakin ya yi, tare da kama hannun Zahra, ya tallafo fuskarta da take kuka ya ce, "Ki yi haƙuri Mami, ba ki yi min komai ba, ba ki taɓa yi min laifi ba. Don Allah, dalilin mutuwar nan ne da bata sake ni ba, ya sanya ba na son yin magana ko cin abinci. Amma ba wai don na musguna miki ba. Don Allah ki yi haƙuri ki yafe min." Lokaci guda Zahra ta ɗago, sai kuma ta sadda kanta ƙasa, tana hawaye. Rungumo ta ya yi jikinsa, ya ce, "Ba ki haƙura ba kenan." Girgiza masa kai ta yi tana goge hawayenta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka rage damuwar nan a ranka. Tana saka ni cikin wani hali, sai na ga kamar ni na yi maka wani laifin ne. Ita kuma Anty Amira, addu'arka take buƙata a halin yanzu, fiye da komai. Allah ya ji ƙanta." Yana goge mata hawaye ya ce, "Amin my mami. Insha Allahu zan rage daga yau." Wayarsa ce ta yi ringing. Yana ɗauka daga ɓangaren Ammi ta ce, "Babana, lafiya? Me ya haɗa ka da Zahra kake mata gaba?" "Sorry Ammi, wallahi ba abin da ya haɗa mu. Kawai fahimta ta ce ba ta yi ba. Har yanzu mutuwar Amira ke tayar min da hankali. Amma musamman idan na tuna ƙyale ta ɗin da na yi tsawon watanni fin 3. Ammi, abin nan shi ya fi damuna da tsaya min a rai." Daga ɓangaren Ammi ta ce, "Ka daina damuwa da wannan babana. Ka yi wa Amira gatan da babu namijin da zai yi wa matarsa. Sannan ka gode wa Allah da sai da ka yi jinyarta, kuka yi bankwana, kuka yafi juna, kafin Allah ya yi mata cikawa. Ina son ka cire damuwar mutuwar a ranka, ka dinga binta da addu'a. Mu ma muna mata, Allah ya yi mata rahama. Na san kana da ilimi, kuma ka san dukkan mai rai mamaci ne. Kowa jiran nasa lokacin yake." Nasiha sosai Ammi ta yi masa, kafin ta ce ya ba wa Zahra wayar, ita ma nasihar ta yi mata ta ce, "Aikinki ne Zahra, ke za ki kula da mijinki, har ki mantar da shi wata damuwa. Ke matarsa ce, ke kika san duk wata hanyar da za ki bi wajen ba sa farin ciki. Ki yi iya ƙoƙarinki, na san kuma kina yi. Allah ya yi miki albarka. Ga direba nan zan turo ya kawo min yaran su yini." "To Ammi, na gode. Insha Allah," Zahra ta faɗa. Tun daga ranar Zahra ta fara bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta dawo da farin ciki rayuwar mijin nata. Duk wani hirarraki masu daɗi shi take masa. A hankali a hankali ya dinga sabawa da rashin Amira har ya dawo normal. Sai dai addu'a da yake mata da sadakoki, har masallaci ya sanya a gina mata, kamar yadda ya gina wa mahaifinsa da kuma mahaifiyarta ma, Zahra, wanda ko ita Zahrar bata sani ba. Akan Allah ya kai musu ladar, rayuwarsu ta ci gaba da wakana cikin farin ciki da ƙaunar juna. MD ya dawo asalin MD, mai nuna kulawa da soyayya ga matar tasa. Ita ma Zahra tana nata bakin ƙoƙarin wajen ganin faranta masa. An sanya ranar auren Cucu da Adil, wanda aka haɗe da na Asmi da Jabir, wata 4 masu zuwa. Yau Zahra na kwance, Baba ya kira ta. Bayan sun gaisa yake cewa ta miƙa masa saƙon godiya wajen MD. Sosai ta yi mamakin yadda Baba yake kwararo mai addu'a tare da gode masa. Ita dai Zahra murmushi ta yi, bata tambayi Baba abin da ya yi musu ba. Baba na katsewa, Maman Asmi ta kira ta. Ita ma godiyar ce take ta surfawa, hada kukan farin ciki ta ce, "Allah ya yi miki albarka Zahra. Sanadinki zan take ƙasar da ban taɓa tunanin zuwa ba. Sanadinki zan sauke farali. Allah ya yi miki albarka Zahra, ya sa a gama lafiya, ya raya muku zuri'arku." Godiya sosai Mama ta dinga yi, sai sannan Zahra ta fahimta. Kenan aikin hajji MD ya biya wa su Baba? Sosai ta ji daɗi, kuma ta yi farin ciki. Ko da ya dawo, Tana fara masa godiya ya girgiza mata kai. Ta ce, "Sun cancanci fiye da haka, Mami. Ko me na yi a kanki ban faɗi ba. Ke kika fara bani farin cikin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata. Kin ga ko dole wani ma wanda ya shafe ki na basa farin ciki." Kafin ya ce, "Abin da ya sa ba za a tafi da ke ba, saboda su Akbar dole sai dai next year. Sannan kin yaye su, kin kuma haifa min wasu 'yan ukun." Murmushi Zahra ta yi tare da rufe fuska. Bayan su Baba sun dawo daga aikin hajji, wanda hada maman Asmi da babanta da Baffa aka biya wa, Zahra ta shirya domin ta je ta yi musu sannu da zuwa. Sosai ta yi mamakin ganin yadda aka gyara gidajensu da na su Asmi. Da ƙyar ta iya gane gidansu, don har bene aka ɗora musu, ko da ta shiga ciki ma sai da ta yi mamakin irin kaya na alatin da aka zuba. Baba ko hada kukan farin ciki yake, yana gode wa Allah na mallaka masa Zahra a matsayin 'ya. Ita dai Zahra sai dai ta yi murmushi. Idan ya yi mata addu'a ta amsa da amin. MD ko ya sha ruwan addu'a. Bayan ta huta, gidansu, duk da ta yi mamakin rashin ganin Mama Rabi a gidan. Ta wuce gidan su Asmi, nan ma ta sha godiya da sa albarka. Kukan farin ciki ko maman su Asmi ta sha shi. Bayan sun gama gaisawa, Zahra ta yi musu sannu da zuwa. Sai sannan ta samu daman tambayar maman su Asmi ta ce, "Mama, wai ina Mama Rabi? Tunda na zo ban ganta ba." Girgiza kai maman su Asmi ta yi ta ce, "Ina ko za ki ga Rabi? Ai tuni malam ya sake ta. Yaran nan biyu dukansu suka yi ciki. Lokacin yana Batsari bai san wainar da ake toyawa ba. Sai da ya dawo shi ma sai daga baya an je cirewa. Salamatu cikin nata, rai ya yi halinsa. To kin san dai maganar garin nan, magana ba ɓoyuwa take ba. Asirinta ya tonu. Wanda malam ya sake ta, ya ce ba zai iya zama da ita ba." Salati Zahra ta yi ta ce, "Wayyo Allah, Salamatu ta mutu kenan ban taɓa sani ba. Allah ya ji ƙanta. To ina Habibar, ita ta haihu ne?" "Eh, ta haihu. Ɗan wai ya mutu. Wa ya sani ma ko kashe shege suka yi." Sosai Zahra ta ji wani iri a ranta ta ce, "Yanzu mama suna wane gida? Wa ma ya sane mata?" Kullum tana zarya tana kuka tana roƙon malam akan ya yafe mata. Ta yi nadama a mayar da ita. Ya ƙiya. Me zai yi da Rabi, matar da ta wulaƙanta ki, ta so ta ga kin tozarta? Sai ga shi ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Abu ya koma kan 'ya'yanta. Shi ya sa ba a son bin mutum da mugun nufi. Shi sharri kwaikwai ne, mai shi yake dawowa. Sosai Zahra ta yi sanyi ta ce, "Mama, don Allah tunda ta yi nadama, ku sa baki. Baba ya maida ita, don Allah, tunda ta yi nadama. Ko don saboda su Kairat, don Allah mama." Wani banzan kallo mama ta yi mata ta ce, "Amma ban taɓa sanin baki da hankali ba Zahra sai yau. Matar da ta wulaƙanta ki, ita ce kike maganar ta dawo ta ci arzikinki? Ke wace irin zuciya ce da ke? Maimakon ki yi farin ciki, mahaifinki ya rabu da muguwar mata, shi ne kike ƙoƙarin ki ƙara laƙaba masa?" "Ba haka ba ne mama, saboda su Kairat za a duba." "Bar min maganar nan Zahra, a kama wata." Da daddare Zahra ta je wa Baba da maganar akan ya mayar da Mama Rabi. Fafur ya yi, ya dinga yi mata faɗa akan ba ta da hankali. Sosai Zahra ta kafe, hada kukanta, tana ba wa Baba haƙuri akan don Allah ya dubi su Kairat ya maido ta. Idan ta sake wani abun sai ya sake ta. Da ƙyar ta samu ta shawo kan Baba ya yarda zai maido ta. Amma da sharaɗin sai dai Habiba ta koma wajen dangin babanta, don ba za ta shafa wa 'ya'yan shi kashin kaji ba. Ajiyar zuciya Zahra ta sauke, ta ce ta yarda. Ko da Baba ya maido Mama Rabi, bayan ya yi mata kashedi, sannan ya ɗora da cewa arzikin Zahra ne ta ci har ya maido ta.
Mama Rabi kukan nadama haɗa durƙusawa kamar za ta yi wa Zahra sujjada. Tana mata godiya ta ce, "Har kunyar haɗa ido nake da ke Zahra. Ki yafe min irin zaluncin da na dinga yi miki. Shi ya sa aka ce duk wanda ya riƙe Allah shi ya riƙe babban bango. Na tsane ki, na tsangwame ki, na so ki wulaƙanta, ki ƙasƙanta. Sai ga shi Allah ya ɗaukaka ki, ɗaukakar da ba kowa zai samu irinta ba. Zahra, a yanzu kina ɗaya daga cikin macen da za a yi alfahari da ita a duniya. Ki yafe min Zahra, na yi nadama, har kunyar haɗa ido nake da ke. Ga shi nan muna cikin cin arzikinki. Shi ya sa aka ce, ka ji tsoron mutumin da ka wulaƙanta." Murmushi kawai Zahra ta yi ta ce, "Allah ya yafe mana tare mama." Kwana 2 Zahra ta yi, wanda cikin kwana biyun Mama Rabi kamar ta goya ta. Abinci ma sai ta tambaye ta irin wanda take so. Don tunda Mama Rabi ta san cewar Zahra MD take aure, ta sadaƙas, ta san Zahra ta yi ɗaukakar da babu mahaluƙin da ya isa ya yi ƙasa da ita. Gwara ma ta yi haƙuri, ta dangwali arziki. Rayuwar su Zahra na tafiya yanda ya kamata. A haka har lokacin bikin su Cucu ya gabato. An fara shirye-shirye ta ko'ina, ɓangaren Zahra da MD ma sosai suke shirin bikin nan. A haka har lokacin bikinsu ya yi. Zahra hankalinta duk ya kasu biyu. Ga gidan Ammi ɓangaren Cucu, ga can Funtuwa ɓangaren Asmi. Tunda aka fara bikin take shan gayu da wankan gwalagwalai. Sosai suke shan masifar kyau ita da yaranta da suka fara tafiya gwanin sha'awa. Duk inda suka gitta sai an yi sha'awarsu. Ana gobe ɗaurin aure ta samu damar zuwa Funtuwa, wanda motoci takwas suka yi mata rakiya, tare da security, yanda ka san matar shugaban ƙasa. Ita kanta Zahra ta kalli wannan ɗaukakar da Allah ya yi mata, har hawayen farin ciki take. Wai ita ce Zahra da da ba a bakin komai take ba, yanzu ta ɗaukaka har haka? Ko da ta isa unguwarsu, duk manyan motocin sun cika wajen. Kowa sai ɗaukin su gaisa da ita ake. Sai da ta gaishe da tsaffin layinsu bayan ta yi musu alkhairi, kafin ta shiga gidan su Asmi. Da ƙyar ta samu ta shawo kan mutuniyar tata akan ta yi fushi, sai yanzu take zuwa. Da ƙyar ta fahimta bayaninta na cewar hidimar gidan su mijinta ce ta hana ta sakat. Yau ma da ƙyar suka bar ta ta taho nan. Aka ci gaba da shagali da Zahra. Da daddare gidansu ta je don ta kwana. Zo ku ga murna wajen Mama Rabi. Kira take, "Lale marhaban, ga 'yar arzikin ta zo, 'yar albarka. Sannu da zuwa, jikokina sannunku," ta faɗa tana yin sama da Little. Ita dai Zahra murmushi kawai take. Bayan ta gaishe ta, nan Khairat ta ruga da gudu tana murnar ganin 'yar uwar tata. Haka Safiya da yanzu ita ma ta zama budurwa. Mama Rabi kusan raba dare ta yi tana goye da Little. Da ƙyar Zahra ta samu ta sauko ta. Tana, "Mama za ta gajiyar da ke." Kira take, "Ba komai 'yar nan, bar ni in goya abuna." Washe gari aka ɗaura auren Jabir da Asmi, tare da Cucu da Adil. Na Asmi a Funtuwa aka ɗaura, na Cucu kuma a Kedi. Kasancewar an haɗa dinner ya sanya aka kai amarya da wuri. Gidan Ammi aka sauke ta ƙarfe 10 na dare. To masu sauraro.